Cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash'umu fiddari, galibi camfe-camfen mutane ya fi zuwa ne kan gidaje, wal mar'ati, camfe-camfen mutane ya fi zuwa ne kan matar da suka aura, a ce mai farar kafa ce, wal farasi, da kuma dokin da suke hawa. Malamai suna cewa idan ka kula, in yanzu a ce ka auri mace, ka ci tana da farar kafa, shi yasa ka fara tsiyacewa, ka canfa ta da wannan, to kuma wadda kana aurenta ka fara samun arziki fa, ita kuma sai ita ma sai ka canfa ta, ka ce ya kamata in rabu da ita. Dan in har Ubangiji ya kawo maka arziki wani lokaci, abinda Allah ya tsara shi ne. Wani malami ke cewa ababai guda bakwai dan adam ba iya, dan adam dole siya ya suke su a rayuwa. Akwai samu, akwai rashi. Wata ran ka samu, to wata ran asara zaka yi. Wannan sunnar rayuwa ce. Kaga kenan idan har lokacin da ka auri wannan matar yanzu kana samu, kana samu, kana samu, bayan kun yi shekara ɗaya sai arzikin gaba ɗaya kuma ya lalace. Ɗan adam saboda rashin adalci ba zai kaddara cewa wani jarrabawa ce Ubangiji ya kawo masa ko karantar arziki Allah ya kawo masa ba, sai kuma yana canfa waccan matar da a farkon zaman shi da ita fa Allah ya kawo masa wadata. To manzo Allah yana faɗa mana cewa galibin tunanin mutane ya fiye zuwa kan wayannan babai, ashumu fiddari, galibi canfi ya fiye zuwa kan gidajen da mutum ya siya, ya ce tunda na siya gidan nan wallahi gaba ɗaya arziki na sai fara yin baya, tattalin arziki na ya fara lalacewa. To galibi canfi ya fiye zuwa kan gidaje ne, wal mar'ati wal faras, saboda alakar mutane da su. Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan.